Ba ita ta haife ni ba kenan ko me? Ba wani abu ne ke min takaici. Yau mahaifiyata tana fushi da ni akan abin da ni bani da iko akan shi. Yau da a ce wani abu ne na dukiya Umma yasa take fushi da ni, da wallahi sai na yi duk iya ƙoƙarin da zan yi ga na samu na kawo mata. Amma maganar ɗa, babu mahalukin da ya sayi ɗa da kuɗin shi ko ya halicce shi sai Allah wanda babu abin da ya gagare shi.
Yana son ki, Umma. Haidar tamkar mahaifiya ya ɗauke ki. Ban san me dalilin ki na ƙinsa ba.
Ya sajiyar taka kalau dai ko?
Suna nan kalau Hajiya, sun ce a gaishe ki.
Mun gode Kabiru. Kuma mun yi magana da ita Hajiya. Kuma mu daga ɓangaren mu mun yarda. Mun amince da abin da muka zartar. Amma abin da nake so ka sani shi ne babu lallai babu tilas. Idan har Nafisa bata kwanta maka a rai ba, to kar kunyar Hajiya ko ni ya sa ka aure ta ba tare da amincewar zuciyarka ba.
Hajiya, duk wannan ba wani abu ba ne. Ai na riga na ga hotonta. Kuma duk halayenta sun mun. Kuma na amince da abin da na ji kuma idona ya gane mu. Hasali ma ban zo nan gidan ba sai da na tabbatar ina son ta.
To an faɗa maka ta taɓa aure ko?
Duk an gaya min labarin ta, Hajiya.
Haka nake so.
Na gode, Hajiya.
Da ni a tsari na ba na son ɓoye-ɓoye, na fi son gaskiya da gaskiya.
Gaskiya ne.
Zan turo maka ita.
To, shikenan. Kai. Masha Allah. Allah ya halitta a gurin nan. Irin matar da zuciyata take so. To wannan ina ruwana da kin taɓa yin aure? Bayan na samu labarin ma mijin naki ƙawance ku kai da shi. An ce mijin naki ba namiji ba ne. 100% na amince ina son ki wallahi.
Yana can yanzu a falo yana jiran ki. Kuma kin san na gaya miki irin dangantakar da ke tsakanina da mahaifiyarsa. Ba ni da wata ƙawa tamkarta. Amma hakan baya nufin cewa ki aure shi don wannan alaƙar da take tsakaninmu. Ina so ki auri wanda zuciyarki take so ne kawai.
Ya yi min, Umma, zan aure shi. Ba na buƙatar ganinsa. Ba zan taɓa ƙin wanda kika yi wa jagora wajen neman aure na ba.
Kin yi saurin yanke hukunci tun baki gan shi ba.
Ba komai Umma, ya yi.
Na gode da wannan karar da kika yi min. Allah ya miki albarka.
Amin. Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Sannu da zuwa. Ya hanya?
Hanya lafiya kalau Nafisa. Ina fata Hajiya ta miki magana a kaina.
Umma kake nufi?
Ita dai.
Umma ta faɗa min komai a kanka.
Ba abin da kunnuwana yanzu suke son jiye mu illa ra'ayinki a kaina. Tabbas idan kika amince da ni, ban san inda zan sa kaina dan daɗi.
Na amince tun kafin zuwanka. Na amince tun lokacin da Umma ta ce mun za ka zo. Duk abin da mahaifiyata ta zaɓa min a duniya, to shine nawa.
Tabbas na ji daɗi Nafisa da wannan karɓar da kika min. Allah ya bar mu tare kuma Allah ya bar zumunci. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Bismillah. Ya Allah. Amarya.
Sannan ku da zuwa.
Godiya ta tabbata ga Allah mai kyauta mai baiwa, da ya min baiwa da kyakkyawar mace kamar ki mai tarbiyya irin ki.
Ya dai da kallo haka? Lafiya?
Kawai ina tuna wata rana ne.
Wannan wace rana kenan?
Ina tsananin kishi a kanki. Ko kallo ba na so wani ya miki. Balantana ta kai har ga ya taɓa jikinki.
Kai ko me ya kai ka ga irin wannan tunanin?
Kin san yadda iyayenmu suka takura, suka nuna damuwarsu akan rashin 'ya'ya. Ina tsoron kada wata rana su yi nasara wajen raba mu da ni da ke.
Nafisa Haidar ga ku a tare ba.
Haba, ba zan taɓa rabuwa da kai ba har abada Haidar. Ina so ka sani, kai nawa ne, kuma ni taka ce kai kaɗai. Babu wani ɗa namiji da hannunsa zai shafi jikina sai naka.
Kin tabbata ni naki ne ke tawa ce?
Na tabbata. Ba na son kana irin wa'annan maganganun mijina. Don Allah in kana yi kwata-kwata hankali na tashi yake. Ka daina tuna irin wa'annan al'amuran.
Haba Nafisa. Haba Nafisa. Me kuma na yin wannan kuka? Ke fa ba ƙaramar yarinya ba ce, kuma auren nan ba shi ba ne na farko. Ya kamata ki daina kukan rabuwa da hajiyarki. Kin ga Nafisa, ki tashi ki je ki yi alwala ki dami sallah.
Dole in yi kuka Salma. Bakin ciki ne yake tunkuɗo hawaye na. Abin da nake so, abin da nake so, sanadiyar ba zan mutu ba Nafisa. Mutu ba Nafisa. Sai na gindaya miki sharuɗa. Muddin baki rabu da Haidar ina raye ba. Haidar ina raye ba. Ko bayan raina idan kika rabu da shi, idan kika rabu da shi. Ban yafe miki ba har
Kin ga Nafisa, tashi ki je ki sallah. Tashi.
Haba Haidar, gaskiya baka da hujja ko kaɗan. Kuma ni ba zan taɓa karɓa wata hujja daga gare ka ba. Yarinyar nan iyayenta sun raba ku ƙarfi da yaji. Ita ta rungumi kaddara ta je ta yi aure. Kai kana nan kana ta da'awar ba za ka ƙara aure ba har abada. Ba gaskiya mu idan kai mana haka Baka kyauta ba, Haidar.
Ai tun da ta yi aure, ta nuna maka misali ne, ita kanta ta rungumi ƙaddara ne. Domin da ba a rungumar ƙaddara, da dukkan mutane sun zama ba mazaje ko ba mata.
Kuma wannan abun daga yau ya faru ya ƙare. Ni a matsayina na kawunka, wannan muka sha nono ɗaya da mahaifinka, zan baka shawara. In ka ga dama ka ɗauka, in baka ga dama ba ka aje. Dan Allah, dan Annabi, ka dore ka yi aure, Haidar. Saboda zaman ka ba mata haɗari ne.
Wato, kawu, akwai wani abu da nake dubawa wanda ina ganin ku kamar kuna mantawa da shi.
Kamar me kenan?
Kuna mantawa cewa Nafisa ita ce mace ta uku da na aura. Su waɗancan guda biyu duka sun rabu da ni ne domin ra'ayin kansu. Amma ita Nafisa fa tilasta ta aka yi. Dole dole sai da aka raba ni da ita. Wace hujja ce za ku bani wanda zan gamsu cewa idan na sake yin auren ita ma wancan za ta amince ta zauna da ni?
Eh, duk da haka, amma dai ni na fi so ka yi auren. Kuma in Allah ya yarda za a dace. To ma hakan kake gudu, ma hakan kake gudu. Me zai hana ka auro wacce ba ta haihuwa irin ka? In ya so sai ku zauna asirin ku a rufe. Alaikum salam. Zainab, sannu da dawowa.
Gaskiya kawu, ko da zan sake yin aure sai dai idan Zainabu zan aura.
Kai kuwa Haidar, me kai daga yin wannan tunanin, ko kuma menene hujjarka?
Saboda ita ‘'yar uwata ce, na tabbata cewa ba za ku raba ni da ita ba. Kuma idan har kun matsi yin auren, ai za ku iya sadaukar da ita ga wanda baya haihuwa, kamar yadda kuke tunanin wasu iyayen za su amince su bani ‘yarsu.
Haidar kenan. Wato kai kana so ka ɗaure ni da jijiyar jikina ne. Ka zaci cewar ba zan yarda in baka auren Zainabu ba. To ni ba nan ne tunanina ba. Tunanina shine ta yaya zan yarda in baka auren ƴata bayan na san baka son ta tsakaninka da Allah.
Ha, kawu, amma kuma shi ne kake so in auri ‘yar wasu bacin ka san cewa ba na son ta tsakanin da Allah? Ai, maganar so wata tsakani da Allah babu shi, ya riga ya ƙare. Babu wacce zan so, so na gaskiya sai dai Nafisa. Duk wata mace da zan amince in aure ta, ba zan taɓa nuna mata so na zahiri ba sai dai a baɗi. Kuma na tabbata ba za ta yi kuka da ni akan haka ba. Kawai labarin Nafisa kawai kake ji.
Nafi Haidar.
Nafisa fa ita ce macen da ta amince ta sadaukar da kanta, ta sadaukar da soyayyarta tsakanin da Allah a gare ni. Ta amince ta haƙura ta zauna da ni duk da lalurar da take damuna, ta haƙura da 'ya'yan da za ta haifa, ta kula da ni, ta kula da dukiyana.
Zainaba! Ke Zainaba! Zo nan. Zainaba. Ina so ki min wata alfarma guda ɗaya tak.
Insha Allah babu abin da za ka kawo ka kasa yi maka shi.
Na san da haka, Zainaba. Domin baki taɓa saba umarni na ba. Kuma na san ba za ki taɓa sabawa ba har abada insha Allah. Zainaba.
Ina so in haɗa aurenku da ke da yayanki Haidar. Ƙwarai kuwa.
Amma malam, me yasa ka zaɓi Zainaba ta yi rayuwa babu ɗa? Me yasa ka yanke wannan hukuncin?
Saboda na isa ne. Kuma na kai na aiwatar da duk irin abin da nake so a gidana. Ni nake da iko da matata, kuma ni nake da iko da 'ya'yana. Ko kina da ja akan irin duk abubuwan da na aiwatar?
Har abada malam, daga yau duk abin da ka yanke hukunci a gidan nan, ni nawa ido ne da addu'a. In akwai abin da na maka ya ɓata maka rai, ka gafarce ni.
To daga wannan ya wuce. Kar ki ƙara mun haka. Addu'a kawai ya kamata mu yi mata. Kuma mu gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya azurta mu da yadda take mana biyayya. Zainaba. Allah ya miki albarka, kin ji?
Amin.
Idan kika shiga gidansa, ina so ki mishi biyayya sosai. Domin zunzurutun soyayyar da matarsa take nuna masa, da riƙon amana, da soyayya, shi yasa ta samu gurbi a cikin zuciyarsa. Idan kika riƙe waɗannan abubuwa guda uku, ko baki cire ta daga cikin zuciyarsa ba, ke ma za ki samu gurbin da za ku zauna tare da ita a cikin zuciyarsa. Allah ya ba ku zaman lafiya.
Zainaba kenan. Sarkin aiki. Aiki dai ba dare ba rana.
Ka taɓa ji mutum ya gaji da aikin lada?
A ina fa. Ya me aka dafa mana ne?
Shinkafa na dafa amma fa da ƙyar na gama.
Da ƙyar kuma?
Wallahi yau na wuni ban da lafiya saboda kaina na ciwo, cikina na ciwo, kasala nake ji. Saura kaɗan ma in kira ka in ce ka zo ka kai ni asibiti. Amma dai kawai ba dai ban dai jin daɗi ne kawai.
Ah, subhanallah. To ai yanzu mata ki zuba mu abincin nan in ci sai mu je mu ga likita ba.
Ah, da ka bar shi. Na samu lafiya. Kaina ne nake ciwo kaɗan kaɗan.
Kina ci a bar shi kin ini kina aikin zuwa asibitin ne kawai shi ne zai takara? A Allah kan yi haka. Hajiya. A zuba mu abincin nan ki gani. Yawwa. Yawwa, mano.
Congratulations, my friend. Nan da watanni 7 in Allah da zaka zama baba.
Ban fahimci maganar naka ba.
In kana so maka gwali-gwali, matarka tana da juna biyu na watan 2.
Maganar ka ba gaskiya ba ne. Wannan binciken naku akwai kuskure a ciki tabbas.
Ya kake musanta mini magana ta alhali ina magana akan aiki na ne? Wani abu ne mai wahala kuma akan binciken ciki abin da ko a gida ma mutane suna iya gwada da kansu?
Abin duba a nan shi ne, na auri mata ɗaya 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 guda uku, gaba ɗayansu muna rabuwa da su ne akan magana ta rashin haihuwa. Wannan ita ce matata ta huɗu. Yau aƙalla shekara na 14 da yin auren fari, amma babu alamun ciki, babu labarin shi. Ta ya za a yi in yarda da maganar da ka faɗa?
Ka taɓa zuwa asibiti an gwada ka aka ce baka haihuwa?
Ni da hankali na ban taɓa zuwa ba.
I'm sorry to say. Wala kai musulmi ne?
Wace irin tambaya ce wannan kake mun? Gani kai ban yi ma kama da musulmi ba?
Na zaci cewa shi musulmi ya yarda da cewa ita haihuwa kaɗai Allah ne yake ba da ita a lokacin da ya so. So duk lafiyar mutum in har ya zamanto haihuwarsa ba nan kusa ba ne, ba za ta babu yadda za a yi haihuwa. Akwai mutane da wannan damuwa ba wai daga kai ba ne, ba jinkirin nan ba da kai ba ne, daga Allah ne. Akwai mutane da dama sun zauna fiye da kai shekara da shekaru, wata amma daga baya Allah ya ba su. Ka in ka bincika tarihi ma za ka ga akwai waɗanda suka tsufa a tarihi, amma daga baya Allah ya zo ya ba su haihuwa.
Ashe ke ce uwar 'ya'yana. Allah na gode. To, alhamdulillah.
Allah ya sauke ta lafiya. Yanzu za ku fita, akwai ofis da yake kallon wannan ofishin. Za ku shiga daji a ba ku shawarwari akan yadda ya kamata ku yi da ciki.
Likita, na gode.
Ba komai. Haidar, ba komai. Allah ya ƙara yawan su. Sannan kuma Allah ya sa jinkirin alheri. Masha Allah.
Nafi Haidar, Nafi Haidar, Nafi Haidar, oh Nafi Haidar.
Ke dakata. Na gaji da wannan tariyar naki. Ni yanzu oyoyo nake so. Kullum sai dai katuwar murya ta tariye ka? Ba runguma, ba oyoyo, ba tsalle? To ni yanzu ya ci a ce duk gidan nan yanzu yara suna tsalle a ciki. Ina Kabirun yake?
Ya fita, amma ba zai daɗe ba. Yanzu muka yi waya da shi ce mun yana hanya.
Idan ya zo ki ce masa ya sami a gida yanzu yanzu. Kabiru, ba za ta aihu ba fa, kuma ban goyi bayan ka ci gaba da zama da ita ba. Lokaci yayi da za ka rabu da ita. Ka je ka nemi wata matar ka aura.
Hajiya, ni kaina na gaji da ita. Kwata-kwata ba ta burge ni. Haushinta nake ji. Duk da dai bata taɓa min wani laifi a gidan nan ba. Ni abin da ya fi damuna, Hajiya, kuma ya fi bakanta min rai shi ne kullum a gidan nan babu abin da take banda tunanin tsohon mijinta. Kuma ni na duba amincin da ke tsakaninki da mahaifiyarta ne.
Gobe-gobe ka ɗauke ta ku je asibiti don a gwada ku, don gano matsalar inda take. In daga gurinta ne, ka gaggauta maida ta gidansu. Don na fi son ka akan kowa a duniyan nan. In don mahaifiyarta ne, idan ya so mu rabu da ita.
Shikenan, ba komai Hajiya. Za mu je in Allah ya yarda. Nafisa. Ba zan ɓoye miki ba. Gaskiya ba zan ci gaba da iya zama da ke ba.
Na sani Kabir, ba za ka iya zama da ni ba.
Don haka ki haƙuri ki tafi gidanku. Na saki ki saki ɗaya.
Allah ya saka maka da alkhairi. Amma dan Allah kafin na tafi ina so in maka wani alfarma guda ɗaya.
Ina jin ki, Nafisa.
Ina so an tambaye ka me dalilin rabuwar mu. Ka faɗi gaskiya. Saboda a zamana da kai ban taɓa yi maka laifi ba.
Haka ne Nafisa. Ba ki taɓa min laifi ba tsawon zaman mu da ke. Likita ya tabbatar min da cewa ba za ki iya haihuwa ba. Kuma mahaifiyata ta umarce ni da na saki.
Alhamdulillah. Dan Allah ka gaggauta rubuta takardar sakina kafin na fito.
Nafisa. Ki haƙuri Nafisa. Na san kin zauna da ni a gidan nan ne zaman haƙuri. Amma tuntuni na fahimci ba kya so na zuciyarki a wani guri take.
Kai ma ka yi haƙuri Kabir.
Saboda na kasa baka cikakkiyar soyayya a matsayinka na mijina. Ba na son wani ɗa namiji a duniya sai Haidar. Shi kaɗai nake so. Duk ƙoƙarin da na yi na ganin na kyautata wajen nuna maka soyayya, amma ina, duk ba gaskiya a ciki.
Babu komai Nafisa. Tuntuni na fahimci dama ba kya so na wallahi.
Yanzu kina so ki ce min tun tsawon lokacin nan ashe matsalar daga gare ki take?
Haka likita ya ce, kuma ya ba mu hujjoji masu yawa na tabbacin hakan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ina tsoron wani abu guda, Umma. Ba na son baƙin cikin wannan abun ya zama sanadiyyar tashin ciwonki. Wannan shine dalilin da ya sa ni kuka ta. Burina a duniya, na ga kin samu lafiya ta sanadiyata, ba ki cutu ta dalilina ba.
Kin nuna min dukkan soyayya Nafisa. Ba zan taɓa mantawa ba. Hajiya Binta ba ta kyauta min ba. Allah ya isa tsakanina da ita.
Bai kamata ki ga laifinta ba, Umma. Kar fa ki manta ke ma kin sa an sake ni dan ganin kawai kin ga na samu haihuwa. Ita da ce nata ma mai dalili? Sai da fa suka kai ni asibiti aka gwada ni aka tabbatar musu da cewa ba zan taɓa haihuwa ba. Tukunna ta sa ɗanta ya sake ni. Kuma fa kowa na son nasa. Bai kamata ki ga laifinta ba.
Ba ta kyauta min ba. Ita ta zo ta nema wa ɗanta aurenki. Muka yi mata mutunci. Aka ba su ke. Saboda wannan matsalar kawai sai ta sa ya sake ki.
Haidar.
Salima.
Na gajiya.
Lafiya kalau wala ba gajiya. Ya su Umma fa?
Lafiyar su kalau. Haidar, wannan 'yar waye?
Ya haƙuri ba na manta ba miki bayani. Ah, wannan mata ta ce Zainaba. Wannan kuwa ƴarki ce Nafisa.
Ban gane me kake nufi ba. Kana nufin cewa 'yarka ce?
Ya ta ce. Shekarunta 2 kenan da wata 3 awa 5 da minti 8. Kin ga tana ina ƙirga shekarunta kamar yadda kika san ana ƙirga agogo. Saboda yadda ta wahal da mu.
Amma kamar na ji ka kira ta da Nafisa.
Kwarai, sunanta kenan Nafisa. Na sa mata Nafisa ne saboda muhimmancin Nafisa a duniya. Tare kuma da amincewar matata.
Ayya baiwar Allah, dan Allah ki yi haƙuri ba mu gaisa ba. Kamar mata kusan samun kanta.
Kai, Anti Salima. Kai, ku dai mata kuna da saurin gano mai ciki. Ciki wata 4 amma har kin gano shi.
Ba, abu gashi a zahiri.
Ya labarin Nafisa?
Haidar, Nafisa tana gida. Mijinta ya sake ta saboda matsalar rashin haihuwa. Kuma sun je likita ya auna ta. Ya tabbatar da cewa ba za ta haihu ba. Kuma wallahi da idona na gansu. Wallahi yarsa ce. Kin ga kama da Haidar? Wallahi sai kin ganta. Kuma matar ta sama tana ɗauke da wani ciki.
Ke dan Allah.
Wallahi Umma. Kin san ma wani abin mamaki? Sunan Nafisa ya saka wa ‘yar tasa. Nafisa.
Allah na gode maka.
Nafi Haidar.
Alhamdulillah. Allah na gode maka da ka nuna wa Haidar ɗina jininsa. Allah na gode maka. Allah na gode maka.
Kika ce sunana aka sa ma yarinyar Anti Salima?
Wallahi sunan ke saka mata Nafisa.
Idan da rai da rabo a tsakani, ashe rabon bai kare ba.
Haidar. Haidar.
Wannan na ɗaya daga cikin darussa masu ban mamaki na duniya. Salma, ke kuwa kin fahimci wannan?
Wallahi na fahimta, na fahimta sosai, Umma.
Abu ɗaya kawai ya kamata ka yi.
Dama idan ki biyu.
Yanzu na tashi, har idan iyayenta za su amince. Abin da ya fi kawai ka aure ta, muna amince za mu zauna mu biyu da ita.
Na ba.
Babu kuma yayana. Babban abin da yake damuna shine har yau a cikin gidan nan zama kawai nake. Wanda tabbacin na samu tsuguni a cikin zuciyanka.
Me yasa zaki wannan tunanin? Kina da gurbi a cikin zuciyata mana. Duk wasu abubuwa da suka sa nake son Nafisa, kina da su ke ma. Hasali ma, ke kin bani abin da Nafisa ba ta samu ikon bani shi ba. Ina son ki, Zainaba. Ina son ki fiye da duk yadda kike tunani.
Da gaske kana so na?
Zainaba, ina son ki. Ina son ki ta gaskiya har cikin zuciyata ina son ki.
Kin san ma wani abun mamaki? Sunan Nafisa ya saka wa ƴar tasa.
Salamu alaikum.
Rabi, ai ni har kin ban tsoro. Da sallama da shigowa duka lokaci guda?
Bacin raina na zo na nuna, saboda abin da aka mun ba a kyauta mun ba. Ke kika zo kika nemi auren yarinyar nan. A tunanina duk abin da za ta yi, ko daɗi ko rashin sa, bai kamata ki bari Kabiru ya saki Nafisa.
To in bai sake ta ba Rabi, me amfaninta? Me zai sa ta zauna a gidan?
Bata nuna miki takardar asibitin ba ne? Ko baki gani ba?
Ta nuna, ta nuna mun, amma ai ba a kyauta mun ba ko?
Ki daina faɗin ban kyauta ba. In rashin kyautawa ne ai ke ma kin yi. Idan baki manta ba, akan matsalar aihuwa kika raba ta ƙarfi da yaji tsohon mijinta. Kin zaci matsalar daga gurinsa ne. Sai ta je ta nemi, ta yi haƙuri ta je ta nemi ɗan uwanta juya.
Abin da za ki gaya min kenan, Binta?
Eh, an gaya miki, idan baki ji ba, na sake na maimaita miki.
Alhamdulillah. Tunda Allah ya sa ni na samu jikoki guda biyar daga gurin ƴaƴana mata guda biyu. Ke ku daga gurin Kabiru kaɗai kike jira, wa ya sani ma ko ba zai haihu.
Ki daina min mummunan fata, Rabi, kar ki yadda ki yi min baki, kar ki yadda ki yi min mummunan fata.
Ke ce dai a rana muguwa mara mutunci, bai amfanin wannan ƙawancen, kuma miji 10 ba uba 10 ba ne, dan ya sake ta wani mijin ne zai sake aurenta. Wata bata san halacci ba.
Ke ce a rana muguwa marar mutunci.
Ni ne Umma. Ɗanki ne Haidar.
Haidar.
Umma.
Umma, lafiya?
Haidar ne, Nafisa. Haidar ne. Gashi can a falo da shi da matarsa har da 'yarsu suna falo.
Da gaske sunanta Nafisa?
Sunanta ke.
Mai sunana, na gode miki da kika zo. Kin share min hawaye. Allah na gode maka da ka amsa addu'ata. Allah ka raya mana mai sunana.
Amin.
Ban san sunanki ba.
Sunana Zainab.
Zainaba, Allah ya saka miki. Baki san me kika yi min ba. Kin taimake ni. Don Allah, ina so ki ɗan bani ita in yi wasa da ita a ɗaki kafin ku sha ruwa.
Ki je duk inda za ki je da ita, na amince miki, a ita ma aiki ce.
Nafi Haidar, Nafi Haidar.
Umma. Me yasa kike guduna?
Ba zan iya tsayawa inuwa ɗaya da kai ba, Haidar. Ba zan iya ba.
Idan har uwata ba za ta iya haɗa inuwa ɗaya da ni ba, to tabbas ba zan taɓa jin daɗin rayuwata a duniya ba. Don Allah ki juyo domin mu yi magana, Umma.
Ka yafe min, Haidar. Ka yafe min don girman Allah.
Ba ki min laifin komai ba, Umma. Ban taɓa ganin laifinki ba daidai da saƙon ɗaya. Duk abubuwan da kike yi, kina yi ne domin nuna soyayya ga Nafisa. Wanda yin hakan kuma ba nuna ƙiyayya ba ne a gare ni.
So ka ce ka yafe mu.
Idan har akwai wani laifi da kika min Umma, na yafe miki har abada.
Na gode. Na gode. Yata kin yi ƙoƙari. Da har kika iya zuwa gidan nan. Na tabbata kuma mijinki ya yi miki bayanin komai a game da ni.
Ba komai Umma.
Ina so ki min izini Umma domin in shiga mu yi magana da Nafisa.
Sai dai ka nemi izini a gurin matarka. Saboda za ka je ka yi magana da matar da ba taka ba.
Babu komai, ni na aike shi wajenta.
Nafi Haidar, Nafi Haidar, Nafi Haidar, oh Nafi Haidar.
Ina matarka?
Tana falo, ita ta aiko ni wurin ki ma.
Ta ce in ba ta ‘yarta.
A'a, ta ce ta mallaka miki 'yar har abada.
Ai ba za ku iya kyauta da ita ba. Yadda kuka samu aihuwar nan da wahala haka?
Ai ita bata samu haihuwa da wahala ba. Ke ce kika samu haihuwa da wahala.
Ai ni ban aihu ba.
Ga 'yar nan kin ɗaura ta akan cinya bayan kin yi shekaru 10 ba haihuwa.
Ban gane ba.
Da gaske nake yi.
Nafi Haidar.
Zainaba ta ce in faɗa miki, ta mallaka miki mai sunanki, amma sai idan kin amince da sharaɗinta.
Wane irin sharaɗi ne zai sa Zainab ta bani ‘yarta?
Ta ce tana so ki amince ki auri mijinta.
Me yasa ta yi tunanin samun hakan a wajena?
Saboda na faɗa mata da halinta da naki iri ɗaya ne.
Yanzu halin mu ɗaya da Zainab?
Sosai kuwa.
To amma yanzu kai za ka iya zama da matar da ba ta haihuwa?
Ni ba zan iya zama da kowace irin mace ba, ko da tana haihuwa ko ba ta haihuwa. Ni da ke kaɗai zan iya zama. Sai kuma Zainabu. Kuma ke da ke wannan maganan, ke ba ki zauna da mijin da baya haihuwa ba ne?
Haidar, ka amince za ka maida ni gidanka? Kuma Zainab ta amince?
Sosai kuwa, ita ma ta soma amincewa, amma ta ce sai idan Umma ta yarda da hakan.
Nafi Haidar.
Sai Umma ta amince.
Nafi Haidar, Nafi Haidar, Nafi Haidar, oh Nafi Haidar.
Ni ce mai laifi, sai dai amma laifina ya yi amfani. Dan da Nafisa ba ta bar gidan Haidar ba, da haka za su yi ta zama har abada. Amma barin ta gidan shi ya sa ‘yan uwansa sun matsa masa har ya auri Zainab, wanda rabon auren ta yake. Ba ka buƙatar amincewa ta Haidar. Za ka iya ɗaukar Nafisa, ku tafi da ita, ikon ka ce. Na gode da irin biyayyar da ka nuna mini. Daga yau, za ka maye min gurbin ɗa namiji da ba ni da shi. Daga yau, zan ci gaba da nuna maka gata irin wanda uwa take nuna wa ɗanta har iya ƙarshen rayuwata. Nafisa, ki haƙuri ki yafe mu.
Ba komai Umma.
Zainab, mun gode.
Ni ma na gode.
Nafisa ba ta gaba na niniya, komai wuya komai daɗi zama da ku dan na shirya. Babu tunani na ƙarya ko na ci da keke niyya. Aihuwa kyautar Allah ce, wata ran zai baki yar uwa.
Nafisa Haidar gafa a tare babatun ban kwana, idan da rai da rabo a tsakani ashe rabon bai kare ba.
La ilaha illallah, mun yi salatin manzon Allah wa alihi sahabul bait, mun sako su a falalar jumla. Laifin da ke yau tsakani mun yafe da manzon Allah Muhammad gatan Allah
da Amina dan Abdullah.
Salamun salamun ga mu a tare sai mu yafi juna 'yan uwa. Babu tumbi ban kwana biyo rabu da juna 'yar uwa. Da rai da rabo a tsakani ashe zaman bai kare ba.
Nafisa Haidar gafa a tare babatun ban kwana, idan da rai da rabo a tsakani ashe rabon bai kare ba.
Nafi Haidar, Nafi Haidar, Nafi Haidar, Nafi Haidar, Nafi Haidar, Nafi Haidar masoyan ƙwarai. Nafi Haidar, Nafi Haidar ‘yan gata.
Wai murmushin me kake yi haka?
Ko dama ba bacci kike ba ne?
Bacci nake yi kafin ka shigo, amma da ka shigo na farka, kuma ƙamshinka ne ya farkar da ni daga bacci.
Ita ma wannan baccin ƙaryan take yi?
Ya shiru don Allah, yi magana a hankali kar ka tasan mun ɗan. Haidar.
Kin san me Zainaba ta ce?
A'a.
Cewa ta yi raba daidai za ku dinga yi. Next aihuwanta nata ne. Idan ta sake yin wani aihuwa naki ne ne.
To Allah ya kawo masu albarka dai.
Amin amin.
Haidar. Ka taɓa ce min babu wata mace da ta kai ni hankali.
Ƙwarai kuwa, an samu ne yanzu.
An samu mana. Ba Zainaba, ai ta fi ni komai.
Kai, anya kuwa. Ina ga sai dai ku zo daidai. Ba lallai ba ne.
Allah ko?
Allah.
Na cuci talakawa, na karya wasu, na mari tsofaffi dattija, na wulaƙanta.
Da yanzu ni ne zan faɗi magana da babu wanda ya isa ya musa. In yi facaka da dukiya iya san rai, in shiga cikin sarakunan duniya a yi shawara da
Ba a ɗauki jinin talaka komai ba. Za su iya kashe ko mutum miliyan nawa ne idan har za su samu mulkin da suke nema. Ba su damu ba.
Horarriyar kamammiyar gobarar husuma a gidan sarauta. Ina masu kallon yanzu ta kallon tallan nunawar wannan tsarin shiri. Shirin Boli Productions Gombe. Labarin da suka tsaro don kallon masu buƙata. Kula da kallon naku ga zuwan sinima. Jinin Sarauta. Jinin Sarauta. Aikin ba da umarni daga Yasin Awwal.
Rashinka a tare da ni shi ya jefa ni halin da nake ciki. Ka dawo gare ni. Ina ƙaunar ka.
Na san ban kyauta ba, amma na san ke mai gafara ce.
Allah ya wataran wannan labari na.
Jinin Sarauta. Jinin Sarauta.
A sabanin hankali, matan birni da kyau, matan ƙauye rawar dandali. Kin fi su kima duka domin a idan ki kwai tozali. Sunan ki ne fitila tauraro tun da kin haske mata.
Ko kuke cikin farin ciki, ni lokacin farin ciki na yana nan zuwa.
Waye ubanka? Fadawanka nawa? Ɗaki nawa ne a cikin gidanku?
Ina so ka gaya min a inda aka ce a Alkur'ani a ranar kiyama akwai guri da aka ware na musamman domin zaman attajirai da sarakuna.
Shiri bakon zuwa, sabon tsarin yi, Jinin Sarauta.
Ka gaggauta faɗa min cewa abin da ka faɗa ƙarya ne.
Wanda ya shiryo shirin Haruna Talle Mai Fata, ɗaukar nauyinsa Boli Productions Gombe. Shirin Jinin Sarauta, irin tsarinsa da fita, aikin ba da umarni daga Yasin Awwal. Jinin Sarauta. Jinin Sarauta. Wani sabo cikinsa an gina shi da tubalan gani, mahaɗi da jaje wurin wanda saukar zaluncin wasu gabatarwa irin a tafiyar jagoranci.
Duk wanda ya zaɓe ƙasa da abin da aka umarce shi, matarsa ba tashi ba ce.
In na ga dama duk sallah ba sai yanka mutum da a ƙasa ta a gari na har a ce an samu wani mutum zai nemi mu zata tashi daga gaban mai gari ƙazami talaka.
Ruwa da Wuta.
In dai akwai hanyar da zaka kare mutanen garin nan, to ni kuma ina tare da kai.
Ba a tausayin duk wanda bai wa shugabansa biyayya, kowa shi.
Rayuwar zalunci, aiki kan raunana cikin juyi irin na cutarwa a kansa ko kanta. Ruwa da Wuta.
Kana ji marayan zaki, karkada musu mun ɗauko fansa.
Himma wata gairago na na gari ke karko, maharibi yakan sa tarko ya kama duk abin da ya tako. Yau da gobe sai mai iko, shi yake juyin mako.
Rikon mahaukaci sai sarki, tambari ko sai basarake, mulkin da wasai dai zaki, shi ne ya zan basarake. Na ɗauke bindiga zan yaki, na kara marayan zaki. Uwar rago ake majaje, uwar gwani ko sai dai san barka.
Ruwa da Wuta.
Wayyo Allah na mutuwa, kin raba ni da masoyina. La ilaha.
Tattalin zance rigagge suke don tsira daga ketawar zarafin mai garin Kwalmu.
Za mu hukunta shi daidai abin da ya yi.
Suna cikin halin kakanikayi akan jagorancin mai garinsu, tsanani da kukan kwaci akan mallakinsu. Abin gani da kallon rikicin ko karan gani, yaya yanayin shirin ya kasance a wannan halin? Siyo ka sa ka gani. Shahararren kamfani mai suna Poly Productions Gombe su suka yoshi suke tallatan ku siyo ku sha kallo da irin abin da ya kunso muku. Ruwa da Wuta. Ruwa da Wuta. Ɗaukar nauyinsa Boli Productions, wanda ya shirya Haruna Talle Mai Fata, ba da umarnin shirin Bello Muhammad Bello BMB. Ku nemo shi ku kalla, Ruwa da Wuta.
Baba wali Shehu jikan annabi, ka tuna da mu ranar shiga jirgin ka.
Shehu jikan annabi.
Makafi ne da basira, zurfin tunani, game da nishaɗi a yalwace. Shirin kamfanin Bali Gombe. Jirwaye.
Sweetie na, to ya kenan?
Amadudu?
Na?
Hada soyayya kuma?
A?
Wai aka ce sweetie.
To kai ba ka tsaya ba baho.
Fim ne mai ɗauke da sarƙaƙiya.
Ba.
Allah ki tsaya ki tsaya.
Jirwaye! Waye!
Bege da sanki da riƙe ki zara sakata na bayyana miki ƙauna.
Ina muka dosa mene ne yau kusa a dukiya da mun tara muna yin zaka.
Ina muka dosa mene ne ya kunsa a dukiya da mun tara muna yin zaka.
Ina muka dosa mene ne yau kusa
a dukiya da mun tara muna yin zaka.
Jirwaye! Dan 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 dan. Shin su za su kai labari?
Wayannan yaran.
Eh, yallaɓai.
Yan gidanku ne?
Ba yan gidanku ba ne, yallaɓai.
Yayan wasu ne?
Yayan wasu ne, yallaɓai.
Za ka iya yi da naka? Ko za ka iya yi da ƙanwanka?
Yallaɓai, wallahi ba zan iya ba wallahi, yallaɓai.
To amma dole an yi an gama.
Jirwaye!
Wai me yasa kake haka ne?
Ya abin da ya daga mun hankali, mutanen nan makafi ne. Daga nan zan iya ce da su makafi saboda me har da ya jagora. Babbar matsalar a cikin magana shine.
Ai duk abin da ya kai kilomita 2.5, in dai na ji ƙanshinsa to na ji zan faɗe shi ko me.
Nan da kilomita 3 in dai aka taho gurinmu ko sauti ko wani magana, Allah da zan ji kuma ni ma zan gane waye.
Jirwaye!
Anti makafi, terrorist, robbery, criminal, agency.
Nafi Haidar, Nafi Haidar.
Samu rashi Allah shi yake bayarwa.
Mun tabbata Allah shi yake bayarwa.
Mutum mi ban kwana biyo rabu da juna 'yar uwa. Rai da rabo a tsakani ashe zaman bai kare ba.
Nafisa Haidar ga ku a tare babatun ku ban kwana. Idan da rai da rabo a tsakani ashe rabon bai kare ba.
Sallamar farko ni na yi ma'amsa tare da juna. Ba kawa zuci bare ni kufarci a soyayya da juna. Amma wale guda ɗaya akalarsa guda ɗaya mu yafi juna. Ba na gudun mai sona komai dare komai rana. Na bisa gani yau gaban ki a yau ina tuno daɗin rayuwa.
Nafisa Haidar ga ku a tare babatun ku ban kwana. Idan da rai da rabo a tsakani ashe rabon bai kare ba. Nafisa Haidar ga ku a tare ashe zaman bai kare ba. Idan da rai da rabo gashi tsakanin ku yau za ku ci riba. Mutum da dabba da bambanci zaman su so ba ƙarya ba. A dangare ke duba karki yau masa ta baba. Babatun ku ban kwana ku riƙe juna a rayuwa.